Wannan tambaya ta farko, sai da na Annabi Adam da kan maganar auren Sayyidatina Hawwa, aka ce mala'iku suka ce sai ya bada sadaki. Yace me sadaki? Suka ce salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban ga ni ban ji ban ga wanda ya bijira cewar ga irin salatin da Annabi Adam ya yi wa manzo Allah ba. A yayi wa manzo Allah salati ne dai, shine sadakin sa na auren Sayyidatina Hawwa. A cikin wannan tambayar shine cewar ba wai Ibrahimi ba, a to ai dama Ibrahimi, salati Ibrahimi bai zo ba, ba a san shi ba sai da manzo Allah sahabbai suka tambaye shi, ya zami maka salati ya Rasulullah? Da wannan aya ta sauka, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce mun san yadda zamu yi sallama gare ka ya Rasulullah, to amma ya zami maka salati? To anan ne Ibrahimi, salati Ibrahimi ya zo. To Annabi Adam salati da ya damun ban ji wanda ya bujira, ban gani ba, ni ban sani wanda ya ce ga irin salati. Ta yi manyan arifai ko manyan masana Allah sun faɗa, amma daman a lokacin salati Ibrahimi bai zo ba. Daman shi ma kuma salati Ibrahimi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai su yi, ai bai dabaibaye su ya taƙaice su ya ce sai salati Ibrahimi kadai za su yi ba. Wannan tambayar tana da fa'ida. Me yasa? Saboda zaka ji yanzu suna nuna kamar ma in baka yi salati Ibrahimi ba, baka yi wa Annabi salati ba. Wannan kuskure ne mai girma kuwa. Saboda sahabbai da suka tambayi manzo Allah ma suka ce wani ya zami maka salati ya Rasulullahi? Manzo Allah sai da sun kui da kai ya daɗe, har suka ce sai da muka yi burin ina ma ba mu tambaye shi ba. Sannan ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima. Dogon mun yi dai wannan karatu ma a cikin Bulugul Maram, mun yi hadisi ya ce Allah kai salati ga annabi Muhammad kamar da kai ga Annabi Ibrahim. Malamai sun faɗi hikima me yasa manzo Allah ya kawo ya ce Allah ya masa salati irin na Annabi Ibrahim. Na sha faɗa a nan, sun faɗi hikimomi da yawa da ya sa manzo Allah ya ce a yi masa salati irin na Annabi Ibrahim. Wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ba wannan magana muke ba, mu dai muna magana akan cewar salati za a iya yin wani salati ba Ibrahim ba, ƙwarai da gaske kuwa. Domin a take a lokacin da manzo Allah ya faɗa ya ce ga yadda za ku mun salati, sai ya ce kuma kowa kuma da abin da Allah ya haska masa zai mun salati. Illa iyaka duk wanda zai mun salati ya san kalmar da zai ɗauko, ya san inda zai aje ta. Wannan haka Annabi ya ce. Saboda gargaje garin za ka yi wa Annabi salati ka ɗauko wani abin da bai dace da Annabi ba, to kuma Allah ba zai baka ba. Kaka ga wai Annabi za ka yi salati, saboda girman manzo Allah ya kai Allah kuma ba zai bar mutum ba. Wanda zaka ji duk yana cewa ba za a yi wa manzo Allah salati ba sai Ibrahimi, wannan ya fi kusa da jahilci. Jahili ne, bai san shari'a ba. Ba manzo Allah bai taba tsaye da al'umma ya ce sai salati. To kuma ma ya tsayar da ya tsayar, ai a wajen sahabbai za a fara gani. Akwai salati da sai na Abubakar yau manzo Allah irin nasa ya kirkira. Akwai salati wanda sai na Umar yau manzo Allah. Akwai salati wanda sai na Ali yau manzo Allah. Bari ma suna cewa an yi ishtaqin, an ciro, an tsago kamar salatul fati ne daga salatin da Annabi da sai na Ali yau manzo Allah. Domin akwai salati da sai na Ali yau manzo Allah a ciki yana cewa al-fatihi lima ugulika wal khatimu lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Dai akwai salatin da sai na Ali shi yau manzo Allah wannan salatin, illa iyaka ba wai kamar exactly da aka ɗauko salatul fati daga farkon ta kashi a shi Allahumma dahil madwiyat ko ban hadis salatin ba. Dogon salati ne wanda ya duba yake so ya ga wannan, ya duba afdalus salawat na Imam Yusuf Nabhani zai gani. Ya kawo salatai iri-iri, aka samu kuma tun daga sabbai suna wa manzo Allah salatai iri-iri, kuma suna yi wa manzo Allah salatai daban-daban daban, kuma kowane salati suna faɗa daman cewa dukkan wani salati sirrin salatin yana cikin salatin. Kuma mu gane wani abu yan uwa, shi yasa nace wannan tambayar tana da fa'ida. Akwai abin da shari'a manzo Allah yake rufe ƙofa, akwai abin da manzo Allah baya rufe ƙofa. Me nake nufi anan? Misali, abu zai zo Annabi ya rufe ƙofa ya ce to wannan abun ba za a yi kamar sa ba ko ba za a yi sama da shi ba. Akwai abin da Annabi zai bari a buɗe ya nuna cewar wannan za a iya yin sama da wannan, ko kuma Annabi ya zo ya faɗi wannan ga abin da ya fi, shi kuma ya yi wanda bai fi ba, ya yi wancan kuma bai yi wannan ɗin ba, alhalin ya ce wannan ya fi. Misali anan, Abdullahi bin Amr bin As ya zo wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, yana yin azumi kullum. A ga Annabi, Annabi kira shi, me yasa kake azumi kullum? Yace ina da ƙarfi zan iya ne. Shi ka daina yi, ka dinga yi duk wata guda uku. Yace ina da ƙarfin da zan iya fiye da haka. Yace to ka dinga yi Alhamis da Litinin. Yace ina da ƙarfin da zan dinga yi, zan yi fiye da haka. Yace ka dinga yi duk Juma'a. Yace ina da ƙarfin da zan yi fiye da wannan. Sai manzo Allah ce to ka dinga yin irin kai azumi yau ka kwana biyu ba kai ba, Na uku ka yi, ka kwana biyu baka yi baka, ya ce a ina da ƙarfin da zai fiye da wannan. Manzo Allah ce to ka dinga yin azumin Annabi Dawuda, ka yi ɗaya yau, gobe ka sha, jibi ka yi, gata ka sha. Ice ina da ƙarfin da zan yi fiye da wannan. Manzo Allah ya ce babu fiye da wannan. Kaga annabi ya rufe ƙofa, ya ce babu fiye da wannan, ba za a yi fiye da wannan ba, ka dawo ka dinga yin wannan. Kaga a nan annabi ya rufe ƙofa, amma ba inda manzo Allah ya ce ba salatin da yafi Ibrahimi, babu, babu. Idan wani zai ce ya ga abin da annabi ya yi, ga kuma abin da wani ya a ce wanda wani ya yafi da annabi, a mu gane wanda lafazin da manzo Allah ya yi daman wannan ba abin da zaka ɗauko ka kwatanta shi da wani abu. Amma irin wannan nau'in, tunda manzo Allah bai rufe ƙofa ya ce shi yafi kowanne ba, wani nau'i zai zo yafi wannan. Misali ma yanzu gashi a wannan azumin manzo Allah Litinin yake azumi da Alhamis, amma ya ce azumin da yafi kowanne azumi a yi ɗaya yau a sha, a yi ɗaya a sha, a yi ɗaya a sha, yafi kowanne azumi. Ko manzo Allah bai taɓa yin wannan azumin ba, ba taɓa ruwaito ya yi azumi yau, gobe ya sha, jibi ya yi, gobe sai mu dawo da kenan. Amma manzo Allah ya ce wannan azumin ya fi kowanne, alhalin shi kuma ba shi ke yi ba. Saboda haka abin da sai na ja wannan, saboda wasu suna ganin za su dinga cewa ba salatin da yafi Ibrahimi, saboda shi annabi bai ce haka ba. Duk salati sirrin salatin yana cikin wannan salatin. Eh, nan sahabi ne yayi, zai yi zuwa wajen gaban annabi ya gaya masa. In wani bawan Allah ne arifi bai gaban ƙirji ya faɗi falalar salati da gaban kansa ba, annabi ke gani ya gaya masa. Mun zai shiga halwa ya ta salati har ya ga manzo Allah ya gaya masa, ya ce ga salati da na kirkira Rasulullahi, ya ce to falalarsa kaza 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 ne, wanda yayi yana da kaza, wanda yayi yana da kaza. Shi yasa ba a rufe ƙofa a salati sai Ibrahim, za a iya yin kowane salati. Yanzu duk wanda ya kirkiri salati ma zai yi salati irin yadda ya kirkira, kuma Allah zai bashi ladan wannan salatin. Bare kuma an cira daga bayan Allah, gashi nan da yawa suna faɗa wanda yake ba za su yi wa annabi ƙarya ba, sun fi kowa tsoron su yi wa manzo Allah ƙarya. Manzo Allah ya ce wanda diye mun ƙarya ya tanaji wajen zaman sa a wuta. Inda aka same su da tsoron Allah da waye, ba za su yi wa annabi ƙarya ba. Kuma manzo Allah ya faɗa za a gan shi, bari ma ya ce za a gan shi a fili irin yadda ake ganin sa a mafarki. To duk bawan Allah na gagaji ya zo ya ce salati kaza wannan aka yi shi ana da kaza, manzo Allah ya gani. Mai dalailu ya faɗa ya ga manzo Allah ya gaya masa falalar wannan salatin da falalar wannan salatin. Maulana Sidi Abdul Qadiri ya ga manzo Allah ya tambaye shi salatai, ya wannan salatin ya falalarsa, ya gaggaya masa ga falalar kaza, ga falalar kaza. Maulana Shehu Tijjani ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya Rasulullahi, wani salati ne aka ce idan mutum ya ɗaya yana da zai samu kamar wanda ya yi dala'il khairat 70,000. Annabi ce gaskiya ne, ni na faɗa. Haka yake. Wanda in kai dala'ilu, in kai wannan salatin guda ɗaya, kamar ka sauke dala'ilu 70,000. Kuma annabi ne ya faɗa, annabi ne ga Shehu Tijani, gashi akwai shi ba babu ba. To haka duk salatai za su zo ne, saboda yanzu lokaci ne na sukan bayan Allah da sukan abu, a ce a ai sai salati Ibrahimi za shi annabi. Kuma abin mamaki, abin da zaka mamaki, duk wanda zai soki wannan salatin sai ka ga shi kansa zai tashi ya magana ko jagoron nasa ba salati Ibrahimi ba suke yi ba. Sai kuma mutum kaga shi ya samu wani zuhuli ya ce ba za a yi wani salati sai Ibrahim, shi kuma ya wanda ba Ibrahimin ba, ko kuma addinin nasu ne su suke da damar su yi abin da suke so, wani ba shi da shi ba mun sani ba. To wannan magana tambayar farko kenan na salati Ibrahimi. Kowa zai iya yi wa annabi salati irin yadda Allah ya haska masa, amma mutum ya tsauti kamar da annabi faɗa, idan zai yi manzala salati ya zama yana da ahliya ta yayi, ya zama ya iya, yana da kuma ya san larabci, ya san kalmar da zai ɗauko ya ɗora annabi, domin idan ya taɓa annabi ko ba directly ba Allah ba zai bashi ba. Hassanu dan Sabitu ya zo gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, an samu wani kafiri yayi zombo ya soki addininka, ya gaya maka maganganu munana, bari zan je in sassoki familin su gaba ɗaya da waƙa yadda Allah ya hore mu iya waƙa da waye. Manzo Allah ya ce da shi to ai shi ma wanda ya wannan abun ba Quraishe ne, ka san yadda za ka yi in ka shiga Quraishi, ni ma kuma jini na Quraishi ne, idan ka taba ni garin ka taba shi Allah ba zai baka ba. Annabi ba zai kare, amma manzo Allah ya gaya maka haka. Yace to ya za ya Rasulullahi? Yace je ka wajen sayyidina Abubakar, shine ya san duk ta inda na shiga da ta inda na fita, ya gaya ma ga ta inda na shiga ga ta inda na fita, dan ka san inda zaka shiga ka san inda zaka fita, dan a san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ta biyu, annabi Adam da ya tawassuli da manzo Allah, shine magana ta biyu ko akan kuma har na manta ina bayani. Magana ta biyu akan me ma gundarin magana?
Bayan na
Na salati Ibrahim, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Din da ga la ilaha illallah zai ga Muhammadur Rasulullah. Ko da ke gundarin tambaya shine a Qur'ani za ga inda Allah zai gwama sunansa da sunan manzo Allah, yana hada da wawi. Me yasa a kalmar shahada aka cire la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Malamai wanda suka san Allah suna faɗan cewar yana daga hikimar din da za ga manzo Allah, Allah ya ambaci manzo Allah ya ce Allahu wa rasuluhu a haƙu an yurbu wa, kaga ya sa wawu. Din da Allah ya kira Allah ya sa wawi hada manzo Allah, to abu ne na gundarin shari'a. Ana so ka bi shari'a ne, Allah da manzan Allah shine. Amma abin da ya daganci ilimin baɗini, ilimin haƙiƙa, to Allah baya sa wawi. Shi sa kalmar shahada ta zo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kusan ka iya cewa abu ɗaya ne, ba ma kusan ba, abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Saboda suna cewa wanda duk ya ce la ilaha illallah, in zai shekara 1000 yana la ilaha illallah bai taɓa shiga musulunci ba, to bai shiga musulunci ba sai ya ce Muhammadu rasulullahi. Amma da zai ce kuma Muhammadu rasulullahi bai ce la ilaha illallah ba, kuma ya shiga. Eh, haka yake. Saboda me? A cikin ambatan manzo Allah akwai ambatan Allah, amma ba lalle ka ambaci Allah ka hada da manzo Allah ba. Eh, dan ka san sirrin. Yawa abu ne wani abun kamar sai dai zaurance, sai kuma wanda ya fahimta. Yawwa, to shi sa a yanzu da ake bambance wawin da inda kuma ba a sa wawi din, saboda wannan abu ne da ya gama shari'a. Za a bi duk inda za a ciri shari'a, to a wajen manzo Allah za a cire ta, sai a tafi wajen Allah. Shi sa wani kuskure da wasu ke yi wanda yake wannan jahilci ne. Babban bayan Allah manya, Sheikh Ali Juma, wani mufti na Misra, yana faɗa kwanaki ma na ga wani maganganunsa, yayi wajen awa ɗaya yana faɗa, yana akan musamman Wahabiyawa da suke neman wai su kishin Allah suke, har suke wani ma suna daraja, suna tauye darajar manzo Allah. Yace to kai ka isa kai kishin Allah akan annabi? Kai ga ganin wai an kai annabi ana nema an kai shi inda bai kai ba, wa wai kai Allah kake ki? Ina ruwan Allah da kai? Ai da ka bar manzo Allah ba ruwan Allah da kai. Da ka kama manzo Allah kuma, to yanzu Allah yana yi da kai. Dabban naka kuwa. Ai da ka riki manzo Allah ka gama riƙa Allah. Amma kace za ka riƙi Allah ga da shi ba, wannan ya afku a wajen sahabbai da yawa. Abu Lubabata ai yayi wani abu na laifi, ya san ya saba alƙawarin manzo Allah, abuwa duk da lokaci ya tafi, ya zo ya shigo masallaci kawai ya daure kansa, ya daddaure kansa. Aka zo aka ce me yasa kai haka? Yace na saba Allah da Annabi. Aka ga manzo Allah, manzo Allah ya ce Abu Lubabata, me yasa kai haka? Yace na saba Allah Rasulullah ga abin da na yi. Sai ce da ka zo waje na shikenan ka sha, amma tun da ka daure kanka to na baka kai da Allah. Sai da idan sai ya kusa tafiya, sai da ya baya gani, sai da ya wahala ya daɗe, sannan Allah ya ce to ya karɓi tubansa, albarma annabi kuwa. Amma manzo Allah ce da ka taho waje na shikenan, ba a yi ba kawai nabiyur rahmatu ba. To wannan shi za wani kuskure ne wasu su ringa ganin za su yi wannan irin wannan abubuwa. Tambaya ta uku sai wacce? Kai ma ka manta ta? Don ta kare shi kenan. Eh, hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tambaya ma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, cewar wanda duk yake ɗauke da hasken manzo Allah sun faɗa cewa shine shugaba a wannan lokacin. To Alhaji abin tambayar da yake cewa idan a wannan lokacin ba wani annabi fa, wannan wanda yake ɗauke da hasken manzo Allah ko ma ba shi ba wani shiryayye, to ta ina shirya ta zo masa? Ta wajen Allah. Allah yana da ikon ya shiryar da bawa ba tare da wani ya kama hannunsa. Balantana wanda jinin manzo Allah ke tare da shi, ai shi gaba ɗaya zaman shirye ne, kamar annabin Allah ne, annaba shiryayyu ne. Annabi Ibrahim mahaifiyarsa na haifarsa yana faɗowa ce da ta me kike bautawa? Saboda ka ta fita a guje, ba ta wajen yaro ya magana ba, amma yana tana haihuwarsa saboda me? Annabin Allah ne Annabi Ibrahim. Haka wanda duk ba zai wanda hasken manzo Allah yake tare da shi sallallahu alaihi wasallam, shi sa zaka ga kafircin da kuskuren wanda suke kai iyayen annabi wani waje mummuna. Wannan ba kasaitaccen kafirci ne. Balantana man ka ɗauko a zahirin ma a tafe suna faɗan cewar ai wanda duk ahalul fatarati ba za a yi masa azaba ba. Saboda me? Saboda Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba za mu yi wani azaba ba sai mun aiko manzo. Saboda haka duk wanda ya to yana kan shari'a, in wannan saƙon wannan annabin nasa ya to, in bai riske shi ba yana can wani waje, Allah ba zai taɓa shi ba. Ai ba wanda ya fi Allah adalci. Ba wanda ya fi Allah adalci. Balantana wanda yake ɗauke da hasken manzo Allah, to balantana mubasharatan wanda suka haifi annabi. Sai da tuna Amina za ta yi wafati, manzo Allah yana zane ba ta yi masa wasu baituka ba, tana cewa ya wannan ɗanawa mai girma, ya wanda yake abin da na gani In dai abin da na gani ya cancanta abin da na gani, ta ce to wallahi na haifi abin da za a dinga ambato na daga nan har Allah ya tashi kasa. Har gobe ana ambaton Sayyidatina Amina, har gobe ana sa sunanta. Abin da ta faɗa gaskiya ne. Ta ce abin da na gani in ya gaskata, to wallahi Allah zai aiko ka wajen mutane. Ta ce to ina kashe ɗinka fa ya wannan ɗana, ba kai ba gumaka, ba kai ba bautar gumaka. A gashi a baituka tana faɗa, za mu zo za ka ji shi a cikin Labarin Muhammadiya. Isu da bahani iyaka baitukan, iyaka iyaka wal asnani, ina kashe ɗinka ba kai ba bautar gumaka kamar yadda mutanen Makka suke yi. Ta san mutuwa za ta yi a lokacin. Ta ce ni mutuwa zan yi, amma na bar ambato, ambato na yana baya. Za wannan haka yake. Bare ita mubasharatan da ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na tuna Amina, akwai wani mai daraja irin ta sai ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abin da duk ya danganci annabi girman sa a wajen Allah ba shi da iyaka, bare ita da ta ɗauke shi. Duk wanda ya isa a wurin Allah ba sai da ya zo gaishe da tana ɗauke da annabi, kuma ya zo wajen ta ba a komai ba, bai isa ba. Ba annabin da ya zo wajen ta ce ni ne annabi wani, saboda ya san shi ba annabi ba ne. Manzo Allah yana kusa, ba annabi ba ne shi. Yasa wannan abin yana da muhimmanci a san darajar manzo Allah, musamman muna wani lokaci da yanzu ana cire mutane imani. Allah kiyaye mu da farin manzo Allah. Na'am, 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 na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce bayan wato bayan sa ƙarnan ba da ƙarnan za a samu halifofi Da za su jaddada wannan addini.
Na. Gaskiya ne.
Kuma aka
Na.
Suna wato samun wannan matsayin da aikin da suke dalilin samun hasken manzon Allah
Eh, haka yake, kamar yadda ka faɗa yadda abin yake. Wannan zaman manzo Allah ya faɗa cewar bayansa, ya faɗa ƙwarai, hadisi Dabarani ma ya rawaito cewar duk bayan shekara 100 Allah sai ya taso da wanda zai jaddada wa al'ummar nan addinin ta, wanda zai jaddada al'ummar nan addinin ta zahiran wa baɗinan, ko kuma zahiran wanda zai jaddada daban, baɗinan wanda yake jaddada daban. Halifancin manzala kuma haka yake, wannan tabbas manzala ya faɗi halifancinsa, halifancinsa yana nan. Kamar yadda wannan tabbai tana da muhimmanci ita ma, na ga wani abu da na gani ya tura wani abin takeici, wani yana faɗin wata magana mummuna wanda yake a jahilci, rashin sani, in baka san abu baka tambayi wanda suka sani. Yana faɗan cewar sufaye suna faɗan cewar akwai wani autadu, wani abdalu, wani nujaba'u. Wannan wanda duk ya kudurci wannan ma ya faɗi wai kafiri. Wannan nujaba'u, autadu, abdalu, annabi ne faɗa. Wanda yake sai ga wannan magana ya duba Hawi lil Fatawi na Suyudi, ya kawo hadisan da manzon Allah ne faɗa, yake cewa zamani ba zai wofinta ba sai akwai wasu mutum 40 suna kan zuciyar annabi wani. Zamani ba zai wofinta ba sai akwai wasu mutane 30 suna kan zuciyar annabi wani. Zamani ba zai wofinta ba sai mutane wasu guda bakwai suna kan zuciyar annabi wani. Zamani ba zai wofinta ba akwai mutum huɗu suna kan zuciyar annabi wani. Zamani ba zai wofinta ba akwai mutum biyu suna kan zuciyar mala'ika wani. Zamani ba zai wofinta ba, in ji manzon Allah ya ce, sai akwai mutum ɗaya da yana kan zuciyar mala'ika Israfilu. Malamai masana Allah suka ce me yasa manzo Allah ya ce kan zuciyar Israfilu? Saboda Israfilu ƙaho da za a busa a mutu ma yana hannunsa. Dan a halakar da halitta kaf yana hannun mala'ika Israfilu. Suka ce abin da yasa annabi ya dora akan zuciyar Isra'il, saboda shi wannan guda ɗayan shine ake cewa qudubul fardil jami'i, shine gausi, shine halifan manzo Allah. Idan ya so duk halitta za ta tsantsane gaba ɗaya. Shine halifan manzo Allah. Wannan halifanci na manzo Allah haka yake. Manzo Allah san da yayi wafati, abin da zai tabbatar maka da wannan, tun zamanin sahabbai, manzo Allah da yayi wafati, ya yi wafati, aka yi mubaya ga sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar shine halifa. Sayyidina Ali bai je yawa sayyidina Abubakar mubaya ba, sai da sayyidatina Ai Fatima ta rasu bayan wata 6 da wafatin manzo Allah, sannan ya zo ya mata mubaya. Wani ya biyo Sayyidina Ali ya ce me yasa baka je kai wa Abubakar mubaya ba? Shi saboda abu biyu. Na farko, sayyidatina Fatima ba ta so na je na yi. Manzo Allah ko ya gaya mana abin da duk ya yadda da Fatima na yadda da shi, abin da duk ya bata mata ya bata mata. Yace ni annabi ya faɗa a gaba na, ya zan bata mata? Yace na biyu kuma, sai da tana Fatima ta hau halifancin manzo Allah na baɗini, ya san ita ce, sai da ta rasu sannan Abubakar ya haɗa biyu ya zama shine, shi yasa ba zan je masa mubaya ba. Wannan akwai gashi nan. Allah ya sa mu dace. Na.
Suna samun wannan burhamu ne da wannan hasken ko ba?
Na manzo Allah? A ba lallai sai wanda yake jinin manzo Allah ne zai samu wannan hasken ba. A ba lallai ba. Wannan baiwa ce daga Allah, saboda an samu agwasu da yawa wanda ba jinin manzo Allah ba ne. Wanda ya hau wannan baiwar daban zai samu wannan, ba sai jinin manzo Allah ba. Amma wanda suke jinin, kamar yanzu kaga Dubai masu ɗariƙu ma, ɗariƙun nan na su baya wajen guda 313, ai suna faɗa dukkan su galibin su zaka ga jinin manzo Allah ne suke zuwa da wannan. Amma an samu ɗaya wanda kuma ba jinin manzo Allah ba ne, shi jikan Khatimul Aini ma, Ibn al-Arabi al-Khatimi, wanda bayan ma yana da ɗariƙa kuma kuɗubi ne, sai da ya hau ulul azm ma na kuɗubai guda biyar wanda babu irin su gaba ɗaya. Baiwa ce ta Allah zai yi, ba a ce bai manzo Allah bai hasar na wannan ba, illa iyaka wanda ya zo da wancan kuma jinin zai fi ƙarfi saboda jinin manzo Allah da yake tare da shi. Yawwa, sallallahu alaihi wasallam. To shi sa wannan halifancin kaga nasu sai yana tafi da wannan abu. Wancan kuma dama manzo Allah ya faɗa wannan dukan su ɗariƙu zuwan su da shigar su, manzo Allah duk ya faɗa dama. Yana cewa ahalin gidana na ban muku abu biyu, ba za ku halaka ba mutuƙa kun yi riƙo da su. Qur'ani ice da ahli baiti, ahalin gidana. Malamai suka ce to ya ahalin gidansa? Daman can Allah ya ce ya gaya mutane qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To me annabi yake nufi za a riƙe ahalin gidansa? Suka ce wannan ɗariƙun da bayan Allah suka kare duk daman jinin manzo Allah ne. Kuma manzo Allah ya faɗa dama ya ce wanda ya yi riƙo da su ahli baiti kasafi na tunuhin man ta'allaka bihim naja. Yace iyalin gidana a ƙarshen zamani kamar jirgin annabi Nuhu ne, wanda ya shiga jirgin annabi Nuhu shi ya tsira. Yace to ƙarshen zamani zai zo wanda yake riƙe da wannan hanya ta bayan Allah shi zai tsira, wanda baya riƙe da ita ba zai tsira ba. Yanzu abu ne a bayyane, saboda abu ne na addinin, kana takama, kana sallah, kana azumi, kana waye, to insha Allah in kana yin aikin da'a, kana yin abin da yake rusa wannan guda 100, me zai tsare maka wannan? Sai bin hanyar tafarkin bayan Allah nan. Su za su kawo maka, za ka yi istighfari kullun kaza, za ka yi salati ga annabi kullun kaza, za ka yi hailala kullun kaza, wanda in ba ka riƙe da wannan alƙawarin ba lallai Allah ya hore maka kai wannan din ba. Kuma sun ka riƙe na sun kana yi da izini kake yi, domin nasu sun karɓo ne daga izini daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, lokaci, na'am. Dalailul khairat 70,000 a karanta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dil jami'i salawatu ala muhabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammadin salaman ya adil salamuhum. Wanda ya wannan guda ɗaya kamar ya suka dalailul khairati 70,000. Maka manzo Allah ya ce Allah ya riko da hannayen mu. Farar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana maganin abin da yake damun mu. Farar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.